Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna ‘Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Basma da Yaya Aryan suke ‘yar wasan ɓuya, domin ya ƙi yarda su haɗu kuma ya ƙi ɗaukar wayarta. Amma kuma kowannensu yana cike da damuwa. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Washe gari Monday, Basma da sassafe ta fito ta zo gidan su Dija. Ta samu Dija ta shirya, suka gaisa da Umma. Aryan yana ɗaki yana jin sa amma ya ƙi fitowa. Dauriya Basma ta yi ta ƙi tambayar ko yana nan, suka yi wa Umma sallama suka wuce makarantar da ke cikin Abuja. Da yake an san da zuwan su, ba su sha wani wahala ba wajen yin registration ɗin. Kuma dama president ya sa hannu. Dija an ɗauke ta ba tare da zana wani exam ba. Ta samu medicine ɓangaren mata. Zuwa ƙarfe 2 sun gama komai, sai suka kama hanyar gida. Ɓangaren Yaya Aryan ya tafi kamfanin su Basma, ya haɗu da Yaya Naufal kamar yadda Yaya Ahmad ya gaya wa Naufal ɗin. Yaya Naufal ya mishi interview, ga mamakin sa duka Yaya Aryan ya amsa mishi. Gashi dai ba digiri gare shi ba, amma ya amsa masa duk tambayoyin shi. Ya duba takardunsa sosai cikin ƙasaita da mulki ya ce, "Sunana Naufal, a yanda na gwada ka kuma na duba takardunka, gaskiya komai ya yi yanda muke so. Mun ɗauke ka aiki, sannan bayan kamar watanni za mu tura ka ka ƙaro karatu ka yi digiri da masters. Ga wannan kuɗin kuma ka samu ka siyi kaya na zuwa ofis. Dole ne ka riƙa shiga mai kyau domin za ka riƙa ganawa da manyan mutane. Ofis ɗinka shine da ɓangaren kwamfuta. Kai ne mai shigar da komai in an fitar da kaya ko an shigo da su. Da fatan ka fahimta." Ya Aryan cike da farin ciki ya ce, "Na fahimta, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Duk wannan bayanin cikin harshen Turanci suke magana. Sannan Yaya Naufal ya raka shi ƙaton ofis ɗinsa mai ɗauke da kujeru na alfarma da ƙaton tebur. Ga AC, ga fridge, kai har toilet akwai a ciki. Komai dai normal. Yaya Naufal ya gama nuna mishi komai ya fice. Yaya Aryan ya zauna kan kujera a tebur ɗin yana juya yana kallon kuɗin da aka zuba ma ofis ɗin. Sai hawaye soma zarya a kuncinsa. Farin ciki da begen son ganin Basma ne ya bijiro mishi. Ba dan Allah ya sa sanadinta ba, da ba zai tsinci kansa a irin wannan rayuwar ba. Suna isa, Basma ta faɗa ɗakin Yaya Aryan ta kwanta a kan katifar shi. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta. Dija ce ta shigo ta ga tana bacci. Ta so tashinta ta koma ɗakin samuwa, sai ta ƙyale ta ta ci gaba da baccinta. Ta koma wurin Umma ta ce, "Umma, Basma fa bacci take yi. Da zan tashe ta ta koma ɗakin mu, sai na bar ta." Umma ta ce, "Ƙyale ta ta kwanta, ta gaji ne. Kin san yaran masu kuɗi ba su saba da wahala ba. Kuma ma ai ɗakin Aryan ya fi namu gyaruwa. Za ta fi jin daɗin baccin a nan." Khadija ta ce, "Haka ne kuma." Sai suka ci gaba da aikin su na girki. Umma na rangaɗa musu tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya wanda ya ji nama. Na misalin ƙarfe 3:30 ya Aryan ya dawo gida daga kamfanin su Basma. Ya zauna kan tabarma a tsakar gida ya gaisa da Umma. Sannan ya ce, "Khadija, kun gama registration ɗin?" Ta ce, "I yaya, mun gama komai. Monday mai zuwa zan fara zuwa a ɗaukar lectures." Ya ce, "Masha Allah, Allah ya taimaka." Duk suka amsa da amin. Umma ta ce, "Ya kuka yi ne a wurin da ka je?" Murmushi ya ce, "Umma, komai alhamdulillah, an min interview kuma na ci. Musamman suka bani ofis na ni kaɗai, ni ne zan dinga shigar da komai na kamfani." Kuɗi ya ciro daga aljihunsa ya ce, "Wannan kuɗin 200,000 ne, sun bani na siyi kayan sawa na zuwa ofis kawai, saboda zan dinga ganawa da mutane masu amsar kaya a kamfanin." Baki Umma ta buɗe ta ce, "Ikon Allah, wannan abu haka gaskiya ba abin da za mu ce wa da Basma da yayanta sai Allah ya saka musu da gidan aljanna." Duk suka amsa da amin. Ya Aryan ya ce, "Gobe insha Allah zan fara zuwa aiki. Albashi na kuma 200,000 duk wata." Ai Umma sai kabbara ta yi tare da salatin Annabi.
Tana hawayen farin ciki. Jiya ta ce, "Umma, ba kuka zaki ba, waraka Allah ya kawo mana. Na haka sai mu gode mishi." Nan ya miƙe ya shiga ɗakinsa, ai sai ya ci karo da Basma ta yi daidai a gadon shi. Gashin kanta ya baje, da gani baccin gajiya take yi. Murmushi kawai ya ce a ransa, "Basma rigima, wato ba ta da wurin bacci sai ɗaki na." Wasu kaya ya ɗauka ya fito ya shiga bayi. Basma da shigowarsa ta farka, ta bi bayan shi da kallo tana murmushi. Bayan ya fito daga wankan ya wuce ɗakin Umma ya sauya kaya. Masallaci ya wuce don yin la'asar. Su ma su Umma suka gabatar da tasu sallah. Basma ta fito ta yi alwala ta shiga ɗakin Umma ta yi sallah. A nan jiya ta kawo musu abinci suka ci tare. Bayan sun gama ta shirya zuwa gida, ta yi wa su Umma sallama ta fito. Jiya ta raka ta mota ta wuce. Tafiya take a hankali, zuciyarta cike da son ganin ya Aryan. Aiko tana yin kwana ta hange tsaye inda ta ɗauke shi ran nan. Farin ciki ta ji a zuciyarta. Haka ta ɗaure fuska tamkar ba ita ba, ta ƙarasa ta yi fakin ɗin motarta. Ba tare ta ce mishi uffan ba. Ya buɗe ƙofar ya shiga. Yana shiga ta tada motar suka wuce, ba wanda ya ce wa ɗan uwan shi komai. Kowanne zuciyarsa da abin da take saka mishi. Ya Aryan ne ya katse shirin ya ce, "Basma." Juyowa ta ba tare ta ce komai ba, sai hawaye fara zuba a idonta. Ta juya ta ci gaba da tuƙinta. Wajen wani shaƙatawa ta kai su, ba wancan na farko da suka je ba. Ƙasan wata bishiya suka zauna a kan kujeru, ga tebul a tsakiya. Drinks aka kawo musu da ruwa. Basma ko kallon Aryan ba ta yi ba, ta kuma ƙin yin magana. Jikin ya Aryan ne ya sanyi, ya kwantar da murya ya ce, "Basma, fushi kike yi da ni ko?" Kallo ɗaya ta mishi a fakaice ta kau da kai gefe. Murmushi ya ce, "Haba ƙanwata, ki daina fushi da ni mana. Bana son ganin ɓacin ranki, burina in sa ki farin ciki a ƙarshen rayuwata." Ɗagowa ta suka haɗa ido, idon ta fal da hawaye suna gab da zubowa. Da sauri ya Aryan ya tara hannun shi akan fuskarta domin hawayen ya sauka a tafin hannun shi. Cikin wani irin murya wadda shi kanshi bai san yana da ita ba, ya ce, "Basma, kar ki min asaran hawayenki ya kai ga zuba a ƙasa ba tare da na share su ba. Ki yafe ma yayanki, ba zai ƙara ɓata miki rai ba." Murmushi ta na jin daɗi ta rintse idonta, sai hawayen ya sauko a hannun shi. Aryan ya koma ya zauna suna kallon juna. Basma sai murmushi take yi. Ta ce, "Wow ya Aryan, yau kawai na tabbatar da cewa ka ɗauke ni jinin jikinka kuma 'yar uwarka." Murmushi ya ce, "Ke ce baki sani ba, amma tun ranar da kika bani haƙuri na ɗauke ki haka. Kawai dai na ɗan nuna miki ni ɗin namiji ne." Hararar shi ta yi na wasa ta ce, "Oho, dama shi yasa kake basar da ni domin ka ga rauni na ko? Amma ba komai, tunda ka fahimci yadda na ɗauke ka, shikenan." Dariya ya ce, "Sosai na sani, Basma kin zama haske a rayuwata da ahalina. Sanadin ki Umma da Dija da ni kaina muna farin ciki. Kin mana abin da ban san da me zan biya ki ba face Allah ya baki miji na gari ya kuma baki aljanna." Murmushi ta na jin daɗin abin da ya ce har cikin ranta. Abu ɗaya ne ta ji mata wani iri lokacin da ta tuno da ya Shirin. Tambayar kanta ta shiga yi, yanzu in na yi aure shikenan ya Shirin ya raba ni da ya Aryan kenan? Nan da nan ta zuciyarta ta yi mata wani iri. Ganin ta lula duniyar tunani, sai ya Aryan ya matso ya ɗan hura mata iskar bakin shi. Nan take ta dawo hayyacinta. Sai dai suka zuba wa juna ido suna baiwa junansu wasu saƙonni cikin ƙwayar idonsu. Suna karantarwa junan sirrin zuciyarsu. Sun ɗauki wajen minti 5 sannan ya Aryan ya kashe mata ido ɗaya. Da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa alamar ta ji kunya. A gaskiya duk wanda ya gansa a wannan yanayi babu abin da mutum zai ce illa Aryan da Basma masoya ne. Ya Aryan ya ɗauko kujerarsa ya dawo kusa da ita. Muryarsa mai daɗi ya ce, "Ƙanwata, me yasa ba kya jin kunyar kallon ƙwayar idona? Ke ce mace ta farko da take iya kallon idona har ta karanta wasu sirri da ke ciki. Domin ido na ɗaya daga cikin abin da ke wa mutane kwarjini." Murmushi ce kawai bata ce komai ba. Ya ci gaba da cewa, "Amma na fahimci idanuwanmu sun fara sanin sirrin da ke cikin juna. Ke ma haka idonki yake kamar nawa." Basma sun koyar da kanta ƙasa ta yi. Domin dai ta ji kunya. Bai taɓa jin nauyin wani namiji ba ko kunya sai akan yaya Aryan.
Wasa take da yatsun hannunta, ta kasa motsi mai ƙarfi. Gaba ɗaya sai ta ji ta a cikin sabon yanayin da bata taɓa ji game da wani namiji ba. Basma, kin yi shiru, ko yau ba kya jin tsokana ne? Ta har ma da magana. Murmushi ta ce, ai kai ne kake magana tun ɗazu, kake wasu bayanai da ban fahimce su ba. Murmushi ya ce, kina so ki san su? Ta ce, i, ina so. Ya ce, to ɗago fuska ki kallin, za ki fahimci abin da nake nufi a cikin idona. Ta ɗauki minti 1 kafin ta ɗago fuskar ta, suka haɗa ido, kowanne fuskarsa da murmushi. Saƙonni suke zuba zuciyoyinsu, kowanne idonsa ya yi wani iri. Bugun zuciyarsu yana bugawa a hankali. Zan iya ce muku suna bugawa ne a tare. Idanuwansu yana ƙifta a hankali tamkar ba za su rufe ba. Sun ɗauki tsawon minti 7 sannan Basma ta yi ajiyar zuciya ta sunkuyar da kai. Shi ma ya yana ajiyar zuciya yayi. Cikin wata irin murya kamar yana raɗa ya ce, Basma, kin fahimci abin da nake nufi? Murmushi ta kawai ba tare da ta ce komai ba. Wayar Basma ce ta yi ringing, ya Shirin ne ya kira ta. A wannan lokacin sai ta san ba ta jin daɗin kiran nashi. Kamar ba za ta ɗaga ba sai ta ɗauka suka gaisa. Yau hirar ta sama-sama suka yi. Hakan nan ta ji ba ta son magana da shi. Bayan ta gama ta kashe wayar, juyawar da za ta sai ta ga baya Aryan a gun. Gabanta ne ya faɗi, ta fara tunanin ko ta bata mishi rai ne akan ɗaukar wayar. Miƙewa ta yi ta hango shi can yana wasa da ganyen wata bishiya. Wurin ta ƙarasa ta ce, ya Aryan. Da sauri ya jiyo, idonsa ya kaɗa ya ɗan yi ja. Kanta ta ɗora a gefensa ta ce, ya na ga ka wuce, ya na ga ka taho nan? Cewa kin gama waya? Cikin yanayin rashin jin daɗi ta ce, i, amma ka yi haƙuri. Murmushi ya ce, haƙurin me zan yi, ai baki laifi ba. Da mijin kike waya fa, to me zai sa raina ya ɓaci? Gabanta ne ta ji ya faɗi, hakan nan ta ji maganar da ya bai mata daɗi ba. Ta ce, ya Aryan, ba mijina ba ne fa, kawai dai saurayina ne. Murmushin yaƙe ya ce, amma ai aure za ku yi. Yana gama faɗa haka ya gaba ya bar ta a tsaye. Wasu maji ce zuciyarta tana yi mata ba daɗi. Hawaye ne ke son zubo mata, da sauri ta bi bayan shi ta sha gaban shi cikin shagwaɓa ta ce, yaya, hawaye fa zai zubo. Dariya ta bashi amma ya dake ya ce, me ya kawo hawaye? Ke da kika gama shan soyayya da mijinki? Ai tuni hawayen ya soma zuba, san ba ta ƙaunar Aryan na faɗa mata haka. Matsawa ya gab da ita cikin salon muryarsa mai kashe jiki ya ce, wallahi kar ki kuskura hawayen ke sauka ƙasa, domin sai na yi mugun saɓa miki. Hawayen Basma mai daraja ne a gun yayanta Aryan. Da sauri ya tara hannayensu biyu ya ce, duk lokacin da kike jin kuka, ko da ba ma tare, ki riƙe kukan sai mun haɗu ki yi shi a kan hannuna domin in maida shi cikina, domin shanye hawayen zan yi. Murmushi ta ce, to na bari, amma sai ka daina ce min ya Shirin shine mijina. Dariya ya sosai ya ce, dama akan shi zaki min asarar hawayenki, to kar ki ƙara. Yatsan sai lakuto hawayen ya sanya a baki ya sha. Sai da ya raba fuskar da hawayen sannan ya ce, mu je gida. Sun kama hanya zuwa gida, Basma ta ce, ya Aryan, wallahi da za a na barin na kwana a gidanku da kwana zan yi. Murmushi ya ce, saboda me zaki kwana mana a gida? Saboda kawai in na tashi in ga ya Aryan, in na kuka ya shanye hawaye na. Dariya ya sosai ya ce, to ba zan ƙara sha ba, kuma mun ɓata. Fuskar tausayi ta yi ta ce, wallahi ban ɓata ba, muna nan a tare yayana. Ba faɗa. Duk suka kwashe da dariya, cikin farin ciki da nishaɗi suka isa gida. Wannan rana kamar kar su rabu, kowanne yana jin kewar ɗan uwan shi. Tun daga wannan rana yaya Aryan da Basma suka ɗinke, rana ɗaya ne ba sa fita wurin shaƙatawa. Aryan ya kama aiki gadan-gadan wanda a sanadin zuwa sa kamfani, kamfanin ya ƙara haɓaka. Dija kuma tana zuwa makaranta. A yanzu soyayya take sosai da yaya Ahmad a waya. Wani lokacin yakan zo hira, Basma ta rako shi, ita ma don su sha hira da Aryan. Umma da yaya Aryan sun san soyayyar yaya Ahmad da Dija. Abin da ke ba su tsoro shine kar gaba iyayensu Basma su yarda ya aure ta, domin su talaka ne. Yaya Ahmad ya gyara su Dija gida, an yi fenti, an gyara gidan ya yi kyau. An zuba musu sababbin furnitures. Yaya Aryan ya siya musu kayan da komai na abinci da kuɗin albashinsa na farko Da na biyu. Yanzu ko sun fita da Basma shi yake musu siyayya, ya sauya waya ya maida ma Basma tata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.